أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. موضوع مو شيني بياني كان فصاحة دبلاغة تمنزل الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم ya taso cikin ƙabila wadda ake nuna ta da fasaha, ita ce Quraishu. Kuma da kansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar shi ya fi kowa fasaha. To kaga kenan fasahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana gaba da fasahar larabawan Quraishu. Fasahar larabawan Quraishu kuma an yi ittifaqi sun fi kowa fasaha a cikin larabawa baki ɗaya. To amma me ake nufi da fasaha? Tunda kalmar ce ta larabci, da Hausa muna amfani da ita. A Hausa in an ce fasaha za a ce ma me fasaha, sai ka ce fasaha, ko ba haka ba? Wato a larabci dai in an ce fasaha me ake nufi shine bayyanuwar abu. In abu ya bayyana ya zahara na harshe, to ya an yi fasaha kenan. Da Hausa za mu iya cewa azanci. To shi wannan azanci nan magana ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ka yi magana a fahimce ka, fasaha ce. Ka yi magana dunkulalliya amma tana da ma'anoni da yawa, fasaha ce. Ko kamar abin da ake ce masa karin magana. Annabi Musa ya amfani da wannan kalmar inda yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Dan uwana annabi Harun ya fi ni fasaha ta harshe. Ma'ana shi annabi Musa yana da abin da ake ce masa gura-gura, ma'ana akwai harufan da yawa ba sa iya fita a cikin harshensa yadda ya kamata. To amma shi ne ya amfani da wannan kalmar ta afsah, ma'ana ya fi ni fasaha. Shi in yi magana harfa suna fita tar. To malaman balaga a dunkule sun gaya mana cewa ita fasaha ana iya samunta a kalma, ana kuma iya samun fasaha shi kansa mai zancen da kuma zancen kansa. To amma fasaha ga mai zance, ga mutum, shine suke cewa malaka yaqtadiru biha sahibuha ala at-ta'biri 'an al-maqsud. Wani iko ne ko wata dama ce ko wata wato gwanin cewa ce wadda mutum wanda Allah ba shi wannan gwanintar zai iya ya faɗi abin da yake so a ransa cikin zance mai fasaha wanda kowa zai fahimci wannan zancen. Fa yakunu qadiran ala siyagati al-kalami mutamakkinan min at-tasarruf fi dhurubihi. Da haka sai ka same shi yana da iko, ko ka same shi mai cikakken iko yanda zai dinga tsara zance, ya dinga saƙa shi ta yanda yake so, ya shiga ta nan ya fita ta nan. Sun ƙara cewa kuma abin da ake nufi da fasaha ta zance shine al-alfazul bayyana az-zahira al-mutabadirati ila al-fahm, lafuzza bayyanannu wanda da an kawo su an faɗe su ma'anar za ta zo maka. To kaga baya daga cikin fasaha mutum ya zo ya ta zuba zance, ta zuba magana, ko ya ta yin waƙa yana zubi, amma mai ji baya fahimtar me ake nufi. To in kaga haka to ba fasaha kenan. Amma fasaha shine da an saki lafazi, to lafazin nan zai zama babu wani tashwishi, babu wani hargitsi a cikinsa, kai tsaye sai kwakwalwarka ta baka ma'anar, sai ma'anar ta zo maka. To in aka samu wannan, an samu fasaha. To a cikin lafazi kenan. Fasaha kuma a cikin kalam, cikin zance, ya ake so a ga zance mai fasaha? Shine suke cewa salamatuhu ba'da fasahati mafradatihi mimma yubhimu ma'na. Ya zama ya kuɓuta zance, ya zama ya kuɓuta daga abin da zai hargitsa ma'anarsa. Wa yahulu duna al-murad minhu, ya zama babu wani abin da zai shiga tsakanin zancen da tsakanin ma'anarsa. Ga abu a ranka ka faɗo shi, to kai tsaye ya zama mutum yana fahimtar me kake nufi, ba zai dinga samun wani abu yana shiga tsakanin ma'anar da kake so ka faɗa da kuma lafazin da kake magana akan su ba. Ya zama kawai magana tana tafiya, ana lafazi yana fita, ma'ana tana zuwa. To malamai suka ƙara ce mana ba kai tsaye kawai ake samun haka ba. Idan kana so ka yi zance mai fasaha, ya zama zancen ka ya zama mai fasaha, to sai ka yi ƙoƙarin ficewa ko kuma raba zancenka da wasu aibuka da yawa. Na farko mai magana akan fasahar lafazi, kalmar da za ka yi amfani da ita. Ita kalma a larabci ko a Hausa Ko a kowane yare ma tana haɗuwa ne daga harufa. Harufa ake haɗawa sai su tashi kalma. Sannan wannan kalma sai a haɗa kalma ɗaya, kalma biyu, kalma uku, kalma huɗu, kuma sai su ba mu jumla. Ai haka ne ko? To ita kalmar kanta in muka dawo asali, ana so ta zama ta kuɓuta daga wasu harufa waɗanda za su iya bata sarƙaƙiya. Ma'ana kana so ka gina kalma guda ɗaya, to ka samu mata harufa waɗanda suke za su dace, ya zama a harshe ba za a ji nauyi ba. Wanda kake ga kalma ba zai ji nauyi a kunnensa ba, zai ji kawai kalma an faɗi ta kamar an zuba ruwa a ƙasa, kalma ta fito kuma ma'ana ta bayyana. To haka na in za mu haɗa jumla sai mun samu kalmomi waɗanda suke masu kyau, masu daɗi, wanda kuma suke sun fi suna kusa da ma'anar da muke so mu isar. Idan kana so ka zuba zance ya zama mai fasaha, to sai ka ƙoƙarin nisantar magana, zancen ka ya nisanci wasu abubuwa, wasu aibuka da yawa. Daga cikin waɗannan aibuka akwai wani abu da ake ce masa tanafurul kalimat, watso kalmomi kawai a zubo su, su zama kalmomi ne ga su amma masu nauyi. Shi ne ke cewa bi an takuna thaqila, kalmomi su zama masu nauyi, ala sam'i min tarkibiha ma'a ba'dha. Kalma ce masu nauyi, kalmomi ne masu nauyi, idan ka haɗa su za ga sun yi nauyi a kunne, kai ma mai faɗa za ka ji sun ma nauyi a harshe. Misali akwai wani baiti da suke cewa wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba qabri harbin qabru. Kaga wannan kalmomi, kalma ce aka haɗa su, kalmomi ne aka haɗa su ta cikin harufa masu kama iri ɗiɗi, ƙafun da ba'un da ra, aka ringa jujjuya su, aka ringa jujjuya suka ba da kalmomi kuma aka jira. In aka ce ka maimaita wannan baitin su uku, zaka da wahala ka iya yi. Wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba qabri harbin qabru. To kaga wannan a bakinka kai mai faɗa da nauyi, sannan a kunnen mai ji shi ma zai ji nauyi. To in ana mutum zai dinga amfani da irin waɗannan, to ba fasaha a cikin zancensa, sai dai yana yi ne dan da wani hadafi daban. Amma in dai muna magana ne a ɓangare na fasaha da balaga ta zance, to ba a amfani da irin waɗannan kalmomi. Sannan daga cikin abubuwan da ake so fasaha mai zance mai fasaha ya zama ya nisance su, akwai abin da ake ce masa da'fu ta'alif, rauni wajen kera jumla. Amma wani irin rauni? Shine yake cewa an yakuna al-kalamu jariyan ala khilafi mashtahara min al-qawanin an-nahwiyya al-mu'tabara. Zancen mutum ya zama mutum ya tsara zancensa ba a irin tsarin da larabawa suke tsara zancensu ba. Misali akwai abin da ake ce masa zamiri, a Hausa ma ana amfani da shi zamiri ko? To a larabci ba su amfani da zamiri sai idan an faɗi sunan abin zamirin nan, sannan daga baya amma bayanin zamirin sai ka gane shi ake nufi. Misali yanzu akwai wani baiti da suke cewa, sai kawo shi misali, walau anna majdan akhlada ad-dahra wahidan minan nasi abqa majdahu ad-dahru mut'ima. Da a ce wato alfarma tana iya dawwamar da wani a duniya, to da wani mud'im alfarmarsa ta tabbatar da shi ya zama ya tabbata, saboda mutum ne mai alfarma mai karamci. To muhalli shahid a nan shine, da Hausa misali mu ce wannan wanda ka aika ya zo, wannan wanda ka aika ya zo. Kaga wannan yana nuna mana cewa kalmar wannan ɗin nan tana nuna mana cewa ka san wannan mutumin. Amma idan ya zama kawai na zo na ce ma wannan ɗin nan ya zo, kuma ban san wannan din ba, ba zan fahimta ba. Amma ina ce ma wannan ɗin nan ya zo, to tabbas na san ka san wancan wannan din da ake magana akai. To da haka ko a larabci ma ba amfani da damiri sai idan an gabatar da sunan da wannan damirin zai kuma zuwa gare shi. Idan mutum yayi ba haka ba, to ya saba wa tsarin larabci. Da haka balarabe ba zai taba gane ma me kake nufi ba, ba fasaha a cikin zancen naka. To wannan muna gina ne, duk muna gina ne akan ya za mu kalli zancen manzon Allah. Duk wani dogon bayan da muke muna so mu gina ne akan mu kalli kuma hadisan annabi. In dai magana ta tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, to duka irin waɗannan abubuwan ba za ka same su ba. Za ka ɗauka, za ka samu duk sun hau kan wannan skelin. Saboda tunda annabi ya faɗi cewa ana afsahul arab, ni na fi kowane balarabe fasaha. In dai fasaha harshe ce, to ba kai manzo Allah ba. Kuma za mu gani yanzu gaba kaɗan irin yadda annabi ke zubo zancensa, kai da kaji in dai haka san larabci za ka gamsu cewa da tabbas wanda ya wannan maganar yana da fasaha.
Sannan da kanka ma zaka iya, akwai zancen da in ka ji shi, in mun ba mu hau maganar malaman hadisi ba, hadisi da'ifi, wallahi in dai ka san larabci, ba maganar isnadi ake ba, a zubin larabci ma kadai in ka san larabci zaka iya gane wannan hadisin ba shi da alaka da manzo Allah. Saboda ka gani zaka ga waɗannan abubuwan da muke faɗa yanzu na kusakuran nan, waɗannan ayyukan duk zaka same su a ciki. To kafin mu kawo misalai, akwai wani abu shi ma wanda yake daga ayyukan da suke lalata fasaha. Akwai abin da ake ce masa at-taqidul lafzi wal ma'nawi. Me at-taqidul lafzi? Me at-taqidul ma'nawi? Shine malaki ce mana an yakuna al-kalamu khafiy ad-dilalati ala al-ma'na al-murad bihi, بحيث تكون الألفاظ غير مرتبة على وفق ترتيب المعاني، ومن ثم لا يفهم معناه إلا بعد تفكير طويل. Kaga zancen mutum gashi ya kawo magana amma ma'anarta ta ɓuya, ma'anar da ake so ka gane ka je kanta sai ga ka kasa ganowa. Saboda me? Lafuzan an zuba su ba tsari. Wanda ya kamata ka ajiye a gaba ka sa shi a baya, wanda ya kamata ka sa a baya ka sa shi a gaba, ka hargitsa lafuzan. To da haka sai ga lafuzan nan guda 10, guda 20, amma ba wata ma'ana cikakkiya. Mutum ba zai iya hararo ma'anar ba. In ma zai iya hararowa, sai an samu mutumin da yake mai basira, mai kaifin tunani, shine zai tsayawa ya dogon tunani da wahala sannan ya iya gano ma me ake nufi. To in an samu wannan shi ma babu fasaha. To wannan magana muke akan fasaha. Ita fasaha tana mai da hankali ne akan lafaza, akan lafazi. To amma ita balaga kuma tana mai da hankalinta kan ma'ana. Da haka ake so a haɗa su da fasaha da balaga, dole a dinga haɗa su guri guda. Saboda shi zance abu biyu kunsa, lafazi da ma'ana. To ita fasaha tana kallon lafuzza, ya aka jira lafuzza, ya aka tsara su. Ita kuma balaga tana kallon ma'anar, ina makoman ma'ana take. To shine ana yake ce mana ita balaga a zance shine mutabaqatuhu lima yaqtadihi halul khitab, ay an yakuna wifqa uqul al mukhatabina wa i'tibari tabaqatihim fi al balagha wa quwwatihim fi al bayan wal mantiq. Idan yanzu lafuza sun yi kyau, sun haɗu yadda ya kamata, babu wannan ayyukan da aka faɗe su a baya, ko lafaz ya yi kyau, kaga fasaha ta samu kenan. To balaga kuma za ta duba ta ga ina ya kamata wannan zancen kuma ka sa shi, ina ya kamata ka sa wannan zancen, wa ina irin mutane za ka yi wannan maganar, za ka ba su wannan lafazan na fasaha. Yanzu ka zo ka kera zancen ka yayi kyau, ya fita yadda ya kamata, babu ayyukan nan, fasaha ta yi. To sai ka zo kuma ka zo ka samu yara 'yan naziri, ka zo kai ta zuba musu larabci, kai ta zuba musu larabci. To nan ba balaga nan, saboda me? Ya kamata ka duba hankulansu. Ko ka zo kasuwa, ka hau kan duro a kasuwa, kai ta wa'azi kana zuba larabci na tashin hankali, ko ba haka ba? To wannan ba balaga, saboda kasuwa ba mutanen da 'yan kasuwa mutane ne guri kowa da kowa, babu wanda babu, da wanda ma bai ma san me kake ba, da wanda kuma ya ma sani, haka dai ga sanan ba wanda babu, ga yaro, ga namiji, ga mace. To da haka ana so idan za ka yi magana ya zama ka san da wa za ka yi. A nan balaga take aiki, saboda gashi za ka zo kai larabcin kai ma'ana ta fita sosai, amma kuma su waye kake magana da su? Da haka sai ka san ina ya kamata ka yi magana. Shine har suke cewa akwai wata ka'ida ta balaga, suke cewa likulli maqalin maqam wa likulli maqamin maqal.
Wa likulli rijalin majal.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Ba za ka zo kawai guri ke ta magana ba, baka san da wa kake magana ba. Kowane zance akwai inda ake yin sa, sannan kowane guri kuma akwai irin zancen da ake. To wannan duk muna fa gina ne akan za mu zo kan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda daga mutum ya sauka daga wannan tsarin, ya sauka da kan tsarin fasaha, ya sauka da kan tsarin balaga. To yanzu za mu ga alƙali Iyad a cikin Kitabu Shifa ya kawo mana wata magana wadda tana da alaƙa da wannan magana da muke. Yake cewa wasu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna faɗar cewar kana annabi sallallahu alaihi wasallam yukhatibu kulla ummatin minha bilisaniha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da kowace ƙabila idan ta zo gurinsa, yana magana da ita da irin harshenta. Wa yuhawiruha bi lugatiha, yana muhawara da ita da irin lugatta, irin lahjarta. Kaga wannan ma fasaha ce. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam dama lafazansa, fasaharsa a zance babu matsala. To a nan yana lura da balaga, shine yanda yake zance. Ƙarshen magana shine suke cewa walaysa kalamuhu ma'a quraishin wal ansar wa ahli al-Hijaz wa Najd ka kalamihi ma'a afyali Hadramaut wa muluk al-Yaman. Kowace kabila in ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da ita ne da irin harshenta, ba yare ba. Za mu yi magana akan wannan. Yanda manzo Allah yake magana da mutanensa, sahabbansa Qurayshawa da Ansaru, idan sarakunan Yaman ko irin wannan garuruwan sun zo gurinsa, to baya magana da su da irin yaren Qurayshawa da Ansaru, sai ya magana da su da irin lahajar su wancan mutanen. To kaga yana magana, yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa tana kunshe da balaga, tana kunshe da fasaha. Saboda ka ɗauka shi yanzu kamar wannan misalin, kamar a ce Hausar Kano ce da Hausar Sokoto da wasu garuruwa haka, ana cewar yanzu ba Sokoto ya zo yana magana da Bakane, za ka samu akwai kalmomin da yawa Bakane ba zai iya gane ma'anarsu ba, bai san su ba. Da haka zai ga ba Sokoto ya magana a cikin kashi uku, da ƙyar Bakane zai kama kashi biyu, amma kashi ɗaya ba zai gane ba, ta tafi. Haka na Bakane in ya tafi Sokoto yanzu yana magana, zai wahala su kama kashi biyu. To wannan shi ake cewa lahja. Saɓanin luga ɗaya ce, yare guda ɗaya ne, amma akwai abubuwa suke sassaɓawa na aswat da kalmomin ma da ma'ana kalma, ko kuma ka samu maka kalmar ma ga ta guda ɗaya ce, amma ma'anarta a gurin Basakwace daban, ma'anarta a gurin Bahaushen Kano daban. Ana samun wannan a Larabci da yawa akwai shi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga balagarsa, in baki suka zo na Yaman, to baya musu magana irin harshen nasa na Quraysh ko wanda suke na Ansar na Madina, saboda akwai bambanci. Misalin wannan, akwai wani hadisi da Urwatu bin Muhammad bin Atiyya Sa'adi ya kawo daga babansa, shi kuma ya samu da kakansa, cewar suke cewa qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'ani, lokacin da annabi ya ganni, qal, sai ya ce ma agnaka Allah. Daga cikin zancen da manzon Allah ya masa shine ma agnaka Allah fala tas'alin nasa shay'a. Abinda Allah ya azurta ka da shi ko yaya, to ka wadata da wannan, kada ka koma kana roƙon jama'a. Fa innal yada al-ulya hiya al-mumdiya, saboda ita hannu da yake sama, ma'ana hannun da yake bayarwa, mafi girma mafi ɗaukaka shine mai bayarwa. Wa innal yada sufla hiya al-mumtat, hannu mafi kaskanci kuma shine wanda ake bawa, wanda yake karɓa. To mahallin shahid a nan shine kalmar al-mumdiya da al-mumtat. Wannan lafuzza ba lafuzza ba ne na Quraysh. Shi yasa a ƙarshen hadisin shi wannan bawan Allah sai ke cewa qal fakallamana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi lughatina. Daɗi ya ji annabi ya zance mana magana da harshen mu, da sakwatancin mu, ko da zazzagancin mu, ko da kanancin mu. Saboda ita kalmar al-mundiya a gurin su al-mu'diya ne. A cikin wannan lahajar, irin wannan lahajar shine sai karanta inna a'tainaka al-kautsar da inna antainaka al-kautsar. Inna antainaka ba a'tainaka ba, a'ta sai a ce anta. To nan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana balaga ne. Idan za ka yi zance ka san da su za ka yi magana. Da haka wannan zai shiga rayuwarmu a fannoni daban-daban. Idan ka zo guri, ko duk gurin nan 'yan kasuwa ne, kuma sai ka zo ka nemi musu magana da harshe irin na malamai, ba za su amfana ba. Duk irin zuba ilimin da za ka yi, duk irin zuba larabcin da za ka yi, ba za su amfana da kai yadda ya kamata ba. Ka yi magana da su da irin yaren da za su fi ganewa na harkar kasuwanci. Wannan shine balaga. Idan ka zo hatta a cikin ɗaliban ilimi, a ɓangaren ilimin ma, ka zo ka kawo masail waɗanda suke na mutakhassisai ne, waɗanda suke sun yi nisa ilimi a ɓangaren su, sai waɗanda suke nisa a wannan ɓangaren, abubuwa ne masu zurfi, ka dinga ɗebo su kana kwakwalo su kana fitowa da mutane awamun nas. Wannan kuskure ne. Saboda me? Zai jawo ci hankali da jawo zagi da jawo ma a ƙareta ma Allah da ƙareta manzon Allah. Saboda mutumin da bai da ilimi akan abu, ka zo ka ɗauko wasu abubuwa kana kawo masa wanda shi bai taɓa tunanin sa ma, ba balaga. Duk wannan yana nuna mana ba wai harshe, ita balaga ba wai harshen kawai ba, a'a, mu ɗauki abin mu yi amfani da shi a rayuwarmu. Malami in ya hau mimbari ko ya zo ya zauna, ya sani yana magana da duniya ne, yana magana da kowa ne. Kaga malami yana faɗawa cikin abubuwan da bashi da ilimi da su akan su, Ko yana da ilimi akan wannan abin ma, to wannan gurin da yake mimbarin nan ba gurin tattauna irin wannan maganganun ba ne ba. To duk wannan rashin balaga ne. Saboda mun duba yanzu kaga akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu zancen da manzon Allah zai hau kansa kan mimbari ya yi shi, in an zauna a zama da ake inda yake hadisansa baya irin wannan maganganun. Zaka ji tsarin ma hudubar manzon Allah daban, tsarin hadisai ma daban. To wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasaharsa take. Akwai wani malami Ibn al-Mu'taz yake cewa ablagul kalami ma hasuna ijazu, zancen da yafi kowane zance balaga shine zancen da ya samu kyakkyawan ijaz, takaicewa mai kyau, wa kathura ijazuhu, sannan kuma ijazin sa ya yawaita. Me ake nufi da ijaz? Shine ya ƙunshi abubuwa masu yawa masu amfani na ilimi, abubuwa dai muhimmai waɗanda suke za a daɗe ana fitar da su a cikin wannan magana taka. Wata nasabat suduruhu wa ajazuhu, sannan tsakiyar zancen da ƙarshen sai zama yayi alaƙa, yayi munasaba, yayi kamanni. Wannan zance ne kaga mai kyau. Yace to wannan maganar shine ablagul kalam. In aka samu zance a wannan zubin to yafi kowane zance balaga. Zance ya zama gashi dan takaitacce amma kuma kathura ijazuhu, ya ƙunshi ma'ani da yawa, ilimai, sannan kuma zubin kalmomin za ga sun yi kama, tsakiyarsa da ƙarshensa suna kama. To wannan in ka duba mafi yawan zancen manzon Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan zancen annabi wallahi haka yake. Ba za ka samu kamar yadda wani hadisi sai da Aisha take faɗa, manzon Allah baya magana irin zancen ku, ta zuba zance ratatatata ba ji ba gani. Manzon Allah maganganunsa kaɗan yake yin su, amma kuma in an tsaya ana warware su wallahi al'azim za su tara maka littattafai da yawa. Su ake cewa jawami'ul kalim. Yana daga cikin mu'jizozi da Allah ya ba manzon Allah ya fifita shi akan annabawa, da kansa yake faɗa cikin wani hadisi, jawami'ul kalim. Kalmomi ne ga su kaɗan a lafazan su amma kuma ma'anonin suna da yawa. To wannan magana ta Ibn al-Mu'taz take cewar in zance ya ƙunshi wannan abubuwa shine mafi ingancin zance. Za mu samu wannan a cikin, in muka duba kamar yadda na faɗa, hadisan manzo Allah za mu ga da haka suke. In dai hadisin annabi ingantacce gashi nan wannan ya tabbata annabi ya faɗa, to za ka gansu da akan wannan zubin suke. Ba dogayen mangano ba ne amma sun ƙunshi ma'ani wanda kai kare idan an baka dama ka warware su ma ka fassara za ka samu abubuwa da yawa. Yanzu misali, annasu sawa'un ka asnanil misht, mutane daidai suke kamar haƙoran kum na taja kai. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam kalmomi ne nan za mu gansu ‘yan kaɗan, amma kuma ya nuna mana, ya ƙunsa mana abubuwa masu yawa a cikin wannan. Daga ciki a nan annabi na mana ishara sallallahu alaihi wasallam ga daidaito. Daidaito ma'ana kada wani ya dinga jin yafi wani. Dukan mu ɗan adam ne, da mace da namiji da ƙaramin yaro da tsoho, duka girman mu ɗaya. Kada ka ji ko dan ni balarabe ne na fi wani bahaushe ko na fi wani kabila. La fadla a wani hadisin ku li arabiyyin ala a'jamin illa bi taqwa. Ba wani balarabe da ya fi wani bakafata. In dai bai fika tsoron Allah ba to bai fika ba, abin da ya fika duk ɗaya kuke, duk ɗan adam ɗan adam ne. A nan kaga shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana muhimmancin ɗan adam, yancin ɗan adam da ake ta magana. Wannan hadisin ya ƙunshi wannan maganar. Kada kawai dan wane ne a fifita shi akan wasu. Wannan shine hakikanin human rights. A baka damar ka cikakkiya, in kai laifi a yi maka hukunci gwargwadon laifin nan. Kada a ce dan kai baki ne ko dan kai kaza ne sai ya zama laifin naka ya fi wani, kuma dan wane ne shi kuma tunda shi farar fata ne kuma a shi balarabe ne shi kaza ne, a'a shi to duk babu wannan, duk mutane ɗaya suke. Wannan in ka ce zaka dinga ruwar wannan hadisin a ɓangaren wato law sai an samu amfani a ciki, a ɓangaren yaren ma luga ma kanta sai an samu amfani a ciki, a ɓangaren wato likitanci ma sai sun samu amfani a cikin wannan kalmar, ɓangaren kafa doka shi kansa sai an samu wannan hadisin sai ya yi amfani a ciki, ɓangaren bambance fata da fata sai an samu mutane za su samu yanci da yawa, yancin ɗan adam, saboda akwai wanda ake gana musu azaba kawai saboda baka fata ce, hatta American ma, saboda mutum kaularsa kawai sai hana ka aiki.
Yanzu akwai wani gari a nan kusa da mu, Larabawa ne, ko in ce larabtar da su aka yi, kawai saboda baƙar fata ce, shi ba fari ba ne ba, nan Afirka ne fa, amma soja ne yake ba mu labari, sai da ƙasan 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 ƙasansa suka zo suka fi shi daraja, aka bashi a matsayinsa shi, tare da gogewar da Allah ya bashi, gogewar da yake da ita, tare da sanin aikin da yake da shi, da fahimtar da Allah ya bashi, amma an dawwamar da shi a inda yake saboda shi kalarsa ba kala ce fara ba. To duka irin waɗannan zalunci ne wanda yake duk a cikin wannan hadisin zaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware mana su. Daga cikin irin waɗannan zantuttuka na manzon Allah waɗanda suke kunshe da fasaha, suke kunshe da balaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annasu ma'adin. Annasu ma'adin kalma ce guda biyu rak, amma wallahi ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Kaga wannan a nan yana da alaka kusan kama da irin hadisin da makaranta na baya din. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yana shabbaha mana, yana kwatanta mana, yana kamanta mana mutane da ma'adanai. Duk ma'adani da ka sani, yadda ma'adanai suke haka mutane suke. Akwai zinare, akwai azurfa, akwai dutse, akwai kwalli, akwai fetur, ko ba haka ba, akwai gasu nan dai. Kuma kowanne daga cikin waɗannan ma'adanan su ma kashi-kashi ne a cikinsu. To haka na mutane suke. To a nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana magana ne a wajen amfanin mutane, a wajen amfanin ɗan adam a doron ƙasa, wajen muhimmancin ɗan adam a doron ƙasa. Duk mutumin da ka gan shi a doron ƙasa yana rayuwa akwai amfaninsa. Haka kawai Allah bai halicci mutum, ko ya kake ganin mutum wulaƙanci da amfaninsa. Yanzu dutsen wuta mu a nan muna kankara da shi, ana yin ado da shi na gida, ka yi shi manya-manya a lallika shi, a yi ado na katanga da shigo, ana yin abubuwa da yawa, a yi siminti da shi. To haka na ɗan adam yake. Za ga mutum ɓangaren kasuwanci yana nan, ɓangaren kaza yana nan, kuma in babu shi a guri za ga akwai matsala. Haka na Allah ya halicci yadda Allah ya halicci ma'adin. Yanzu fetur, inda ba fetur da za a ɗauki fetur yanzu a faɗa matsala. Zinare yanzu da za a waye gari duk zinarin duniya ya ƙare babu shi, za a samu matsala, saboda akwai amfani da yake a duniya. To haka na ɗan adam yake. Sannan yanzu idan ka ɗauko zinare ka ce za ka yi amfani da shi a wajen azurfa, ba zai ba. Idan ka ɗauko dutsen wuta ka ce za ka yi amfani da shi a wajen zinare, ba zai ba. Haka na ɗan adam yake. In ka ɗauko wannan ka ce ya zo ya aikin wannan, ba zai yi ba, ba zai iya yi ba, saboda ba shi ne aikinsa ba. Yadda ga ma'adin suke haka na ɗan adam yake. Duk wannan ma'anonin sun ƙunshi a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshe mana a kalma biyu, annasu ma'adin sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan matuƙar ƙwarewar balaga da fasaha nan ta tabbata a nan gurin. Shi sa yanzu misali mutumin da harkar sarauta ya sani, ka ɗauko shi ka kawo shi harkar ilimi, ko ka ɗauki ɓangaren wanda harkar ilimi ya ɗau ya sani, ka ɗauke shi ka kai shi harkar sarauta, ko kai shi harkar siyasa, ko kai shi harkar kasuwanci, ko kai shi harkar wani abu, to za a samu matsala, abubuwa za su lalace. Da haka a nan ma Annabi cikin wannan kalma guda biyu yana gaya mana kowa ya tsaya a matsayinsa, kada wani ya ce zai aikin wani. Yanda fetur ba zai yi aikin ruwa ba, ruwa ba zai aikin fetur ba, to ɗan adam ma su ma haka suke. Kada wani ya shiga aikin wani. Kana malami ba abin da ya haɗa ka da harkar likitoci. Ka ga wani malami ya zo yana bayani akan harkar lafiya, wannan kuskure ne babba. Me ya haɗa ka da wannan harkar? Ka zo koyar mutane alwala da tsarki da sallah da ibada, wannan shine. Haka na kuma likitanci, dakta ya zo yana magana akan ilimi. Yanzu kamar yadda aka mai da kowa malami ne, shi yasa ake cikin kwamacala, ake cikin masifa. To duk a cikin kalma bi manzon Allah fasaharsa da balagarsa ya warware mana wannan matsala. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Me ake so ƙarshe a cikin wannan kalma biyun? Da fetur da gas da gold da dutse su haɗu guri guda sai a samu amfani. To haka muka dawo ɓangaren mutane, da malami da attajiri da ɗan kasuwa da likita da lebura, dukkan mu haɗu sai mu gina duniya, mu gina alkhairi. Shine annasu ma'adin. Da haka ga kalma biyun ne yanzu Annabi ya kunsa abubuwa masu yawa. Kaga wannan shine ablagul kalam, kamar da Ibn al-Mu'tazz yake cewa. Kaga a nan dan mun samu wannan ma'ana ta fita. Ibn al-Mu'tazz yana cewa mu samu zancen da yafi kowanne shine ma hasuna ijazu. Gashi dan takaitacce mai kyau, amma qalla majazuhu, majazinsa ya zama ya takaitu. Me majaz? Majazi shine ka dinga sakin lafazi a ma'anar da ba tasa ba. Wannan a wani ɓangaren abu ne mai kyau a zance, a wani ɓangaren kuma irin wannan ɓangaren ba a son sa.
Shine misali yanzu kamar da ake cewa ka ce ai wani rana ne, ko ka ce wani zaki ne, wannan majazi ne. Me kake so ka nuna a nan shine kana so ka nuna mutumin nan mai haske ne, ko mutumin nan mai kwarjini ne, ko mai ƙarfi. To majaz kenan, sakin lafazi a ma'anar da ba ta hasa ba. To a irin nan gurin ba a san irin wannan majaz din, an fi amfani da shi a ɓangaren adabi. To a samu zance ba majazi a cikinsa da yawa, kuma wa katharu ijazu, sannan ya zama ijazansa yayi yawa, yana da ijaz da yawa, mu'jiza mai yawa. Kamar irin wannan yanzu a kalma biyu ne kaga mun faɗi abubuwa masu yawa wanda manzo Allah ya faɗa kalma biyu, annasu ma'adin, ta ƙunshi ma'anoni da yawa. To misali yanzu az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah, az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah, kalma huɗu, zalunci dafai ne ranar alkiyama. Wannan shi ma a nan ana nuna mana illar zalunci. To me zalunci makansa? Zalunci shine ajiye abu a mahallin da ba nasa ba. Kaga dai mun ƙara dawo magana mata baya ta cewar annasu ma'adin, muddin za a ajiye abu kowane abu ajiye shi a mahallinsa, to za an samu adalci kenan. Daga sanda kuma aka ajiye abu a mahallin da ba nasa ba, an samu zalunci. To kaga annasu ma'adin, da mutane za su tsaya kenan, kowa ya tsaya a mahallinsa, likita ya tsaya a mahallinsa na likita, ba ruwansa da kutsa cikin harkar malamai, harkar ilimi ko harkar siyasa. Basaraki ba ruwansa da kutsa harkar siyasa ko harkar wa sunansu, harkar malamai ko harkar yan kasuwa, ya tsaya harkar sarautarsa. Malami ba ruwansa da harkar sarauta, ya tsaya harkar iliminsa, ba kutsa cikin harkar siyasa. Shi malami ne kuma ɗan siyasa ne, to dole a dinga samun kwamacala. To wannan kuma sunansa zulm, zalunci. Me zai ja kuma? Zulumatun yawmal qiyama, da fai ne na baki duhu ran lahira. To kana malami ka kuma dan siyasa, kai ne dan siyasa, kai ne basaraki, kai ne likita, kai daga ta sa mutane a matsala, ko ba haka ba ne ba? Kamar yanzu misali, yanzu malami ne yana magana akan corona, yana ma bayanin filla fillan corona, ga yadda ta taso, ga yadda take, ga yadda ana samu ko ba a samu ma, ana me yana sa ba shi da ilimi ba, irin ilimin sa ba ne ba. To amma ƙarshe kaga me zai faru? Sai ya sa mutane a matsala. Duk wanda ya bi wannan fata wannan malamin a likitanci, wallahi sai halaka. Kaga ƙarshe kuma ya ɗauki laifinsa, ya ɗauki laifin wasu. Da haka me zai faru da shi ranar alƙiyama? Zulumat. A cikin wannan kalmar manzo Allah fa yana warware mana rayuwar mu gaba ɗayan su wallahi, sallallahu alaihi wasallam, cikin fasaha da balagarsa. Mu ƙara matsa gaba yanzu ga wata kalma da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yuldagul mu'minu fi hujrin marratayn. Mu'mini ba a saransa a cikin rami sau biyu. Ka sa hannunka a wani rami aka sare ka, ko maciji ne ko kunama ce ta sare ka, dai an sare ka, ka zo ka yi jinya ka warke, bayan kwanaki ka kuma komawa da hannunka ciki, to wannan mumini ba a samunsa da wannan, ba mumini ba ne cikakke. Nan ma maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana yadda ake rayuwa ne. In ka jarraba abu baka samu dacewa ba, to rabu da shi ka je kai wani, sallallahu alaihi wasallam. Ta wani ɓangaren, idan ka je guri aka baka wahala, Allah ya fidda kai da kyar, to kar ƙara koma nan gurin. Yana ƙara nuna mana duk abin da babu wani alkhairi a cikinsa, babu amfani a cikinsa, to kada a samu mumini ya koma ya kuma koma. Kaɗan daga cikin abin da za mu iya fassara daga cikin wannan magana kenan. Ko ba komai dai za ga cikin kalma ɗaya, biyu, uku ta ƙunshi ma'anoni masu yawa. Daga cikin irin waɗannan maganganu masu fasaha da balaga na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa as-sa'idu mawu'iza bi ghairihi. Mutum wanda yake sa'id, marabauci, shine wanda aka wa'azantar da shi da waninsa. As-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, cikin kalma huɗu nan ma ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Duk sanda ga mutum ya fada cikin wani hali na bala'i na tashi hankali, to kar ka yadda ka bi irin hanyar da ya bi fadar da kansa cikin wannan. Ka roƙi masa Allah ya yi masa, kai kuma ka kauce ka bi wata hanyar. Bahaushe yana cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ko, to ka ɗibi ruwa ka sa naka. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara zuwa gare shi. Kada ka bari har sai bala'i ya faɗo kanka ya same ka. Ya samu wane, to me ya same shi, me ya jawo? Kaza da kaza ne ya jawo ya samu kansa a wannan, to kar ka yadda ka shiga wannan harkar. Man wa'iza bi ghairihi, wanda aka wa'azantar da shi da waninsa. Haka na idan ka ga wani ya samu wata hanya da ya samu rabauta a rayuwa, ya samu wani abu na alkhairi, to Ka bi wannan hanyar da ya bi, ko kai ma ka dace. Amma kada ka yi masa hasada, kada ka ji baƙin cikin dan mewa ne ya samu kaza, dan mewa ne ya zama kaza. A'a, kai ƙoƙari kai ma ka bi hanyar da ya bi ka samu wannan abin da ya samu. Saboda duniya ta kowa ce, arzikin Allah na kowa ne. Allah bai kayyade arziki ko wani abu na ilimi ko wani abu na alkhairi ga wane da wane ba, na kowa da kowa ne. In ka samu karamcin Allah, cikin karamcin Allah kai ma ka bi hanyar da wane ya bi, sai ka samu abin da ya samu ko fiye da abin da ma ya samu. To duk wannan suna kunshe da ma'ani masu yawa, ma'anoni masu yawa, masu faɗin da in rubutun littafi za ka yi, za ka rubuta littafi mai takaddu da yawa akan wannan, kuma kowane fanni na ilimi zai iya amfanuwa da irin wannan kalmomin. To wannan kuma idan mun tsallaka gaba kaɗan, za mu taɓo gaskiyar zance na manzon Allah. Ma'ana idan ka samu fasaha, ka samu balaga, zance ya zama mai fasaha ne, mai balaga ne, to ai kuma zai iya yiwuwa ya zama ƙarya ne, ba gaskiya ba. To a zancen manzon Allah babu wannan. Za ka samu magana ka tanan ta yi kyau ɓangaren fasaharta, balagarta, kuma za ka same ta gaskiya ce akan kanta, ba ƙarya ba ce. Wannan kuma Allah subhanahu wata'ala da kansa ya tsarkake manzon Allah akan zancensa. Manzon Allah baya ƙarya, baya faɗa son zuciya. Duk abin da ka ga manzon Allah ya faɗa, an ce annabi ya faɗe shi, wannan to daga Allah yake. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abin da aka ce annabi ne ya faɗe shi, ya tabbata annabi ya faɗa, to zancen Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk za ga yanzu misali hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana bayanin kusantar alkiyama, alamun waɗanda idan sun bayyana alkiyama za ta kusa kenan. Kusan mafi yawansu mun gansu yanzu, sama da shekarar 1000 annabi ya yi su. Za ka ga mutane matsaraita wanda ba su da komai, takalmi na ƙafa ba su da shi, banda kiwon dabbobi abin da suke, amma za ka same su ya tatawalu na fil bunyan, suna tsawaitawa a gidaje. A wancan lokacin duk sahabban lokacin za su ga abin nan, sun ji, sun gaskata, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa abin da baka ba. Amma mu yanzu muke ganin wannan. Yanzu ka ji ƙasashen Laraba gani, su waye masu kiwon raƙuma, masu kiwon tumaki, masu kiwon akuyoyi, da Laraba ne. Balarabe bai da wani abu banda kiwon dabba, bai da wani abu banda kiwo. Gida na laka ma a ƙasar Larabawa ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Gida haima ce, bukka ce ake yin da kawai ta yadi da fata. Arziki ne ka samu gida na laka. Amma yanzu su waye masu tsawaita akan gida ne? Ƙasashen Laraba ne. Gida in ka hau kan bene irin wannan dogayen ana ce musu natihatus sahab. In ka hau kan wannan zaka dinga, in ka leƙo taga zaka dinga ganin hadari a ƙasanka kamar kana cikin jirgin sama. Kaga wannan ya tabbatar da manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa gaskiya ne, gashi yanzu yana ya faruwa, ana ganin sawaki. Asalan su talaka ne, takalmin kafa ba wanda yake da shi, kiwon dabbobi suke. Amma yanzu ne ka je ka ga burjus sa'a kusa da harami, in kana kan burjus sa'a nan ka hango Ka'aba, za ga yadda ka san dugon ba ta girman wayar ka ba, haka za gano Ka'aba. Duk maka sai ka gano ta, duk maka gaba ɗaya sai ka gano ta in ka kan wannan burjus sa'a. Shi ma ya fi hadari tsaho. In ana hadari akwai hadarin da ƙasan sai ke zuwa, gashi nan kusa da harami kowa yana gani. To da haka a taƙaice annabi sallallahu alaihi wasallam zancensa a cike yake da fasaha. Ma'ana lafazan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaf suke, ba su da wata matsala. Sannan ga tarin ma'anoni a kashi na biyu kenan. Kashi na uku kuma za ka same su a gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa ba ta zuwa da wani abin da ke na ƙarya ko wani abu ne yaudara. Za ka samu magana ce cikakkiya, magana ce mai kunshe da fasaha da balaga kuma da gaskiya. To masu mu, akwai bayanai da yawa waɗanda suke cikin wannan maudu'i namu, to amma yanayin lokaci babu lokaci isasshe da za mu yi abin gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.